Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Hey you, are you okay?" Na ji muryar lecturer ɗin sun yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiya da ya kusa sa ni zubewa a ƙasa. Sai da Nazifa ta miƙe ta riƙo hannuna kana ta ce, "Sorry ma, she is not feeling fine." Sai da ta ƙare mana tanadin kallon tsaf daga sama har ƙasa kamar ba za ta ce komai ba. Sai can cikin ƙasa-ƙasa da murya tamkar wacce aka yi wa tilas ta furta, "Take her to the clinic." "Okay ma." Nazifa ta faɗa tana jan hannuna muka fice daga cikin hall ɗin. Muna fita na fuske hannuna daga cikin nata na tsaya gam a wajen. Zuciyata tana yi mini wasassaf farar dukan lugude, so nake yi na haɗa dukkanin nutsuwata waje guda ko zan samu damar bambancewa. A cikin mafarki komai suke faruwa da ni ko kuma a farke. Da hakan yake ƙoƙarin tarwatsa rayuwata into pieces. Rintse idanuna na daidai lokacin da na durƙushe kan gwiwoyina ina sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya mai ƙarfin bala'i. Kuka nake so na yi ko da kuwa zubar hawaye ne, amma hakan ya gagare ni. Idanuna babu ko alamun hawaye illa suyar da zuciyata take yi mini. Na'ima, ni kam lafiyarki kuwa? Mene ne yake damunki? Ki tashi kar hankalin mutane ya dawo kanki, duk fa ke ake kallo. Ƙasa-ƙasa nake jin amon muryarta suna saukar mana a cikin kunnuwana. Idanuwana suna gane mini ita dishi-dishi. Ban ce da ita komai ba har ta ɗago ni kamar mutum-mutumi haka take jan hannuna. Har muka isa cikin hostel ba na iya sarrafa kaina. Duk inda ta ja ni binta nake yi tamkar raƙumi da akala. Kan katifarta ta dire ni sannan ta miƙo min gorar ruwa, babu musu na karɓa tare da kafawa a bakina. Sai da na zuƙe shi taskana na ajiye ina mayar da numfashi ɗaɗɗaya. Kusa da ni ta zauna tana fuskanta ta sosai da sosai kafin ta riƙo hannuna cikin nata. Gami da faɗin, "Na'ima, wai don Allah menene takamaimai abin da ke damunki? Ni kam wallahi lamarinki ya fara bani tsoro." Laune leɓɓana na yi ina jijjiga kaina kafin na samu zarafin furta, "Nazifa, zan haukace wallahi. Ban san menene yake bibiyar rayuwata ba. Ko ina na je shi yake mini gizo. Har sunansa na gani rubuce kan seat ɗin da muka zauna yanzu. Me ya kawo shi nan bayan shi da yake mazaunin Potiskum cikin jihar Yobe, me zai kawo shi nan? Yaya aka yi ya san ina nan? Na shiga uku na." Na ƙare zancen ƙarshe cikin karyewar murya da matuƙar rauni. "Ban gane ba, wai waye kike magana a kai?" "Yusuf, Yusuf nake magana." Na faɗa ina watsa rikitattun idanuna da suka sauya launi cikin ƙanƙanin lokaci. Ina iya jiyo sautin ajiyar zuciyar da ta saki mai ƙarfi ta ce, "To shi kuma meye zai kawo shi nan? Wataƙila kin saka shi a ranki ne har yake yi miki gizo. Da za ki yi ƙoƙarin cire shi da komai da ya dangance shi ko kuma wani abun da zai sanya ki ki tuna da shi daga ranki, insha Allahu za ki ji sauƙin lamarin." Jinta kawai nake yi amma zuciyata bata ba wa ko ɗaya daga cikin kalamanta matsuguni a cikinta ba. Kafin ita mutane da yawa sun bani irin wannan shawarar, sai dai ko na kwatanta yin hakan babu abin da yake canzuwa balle raguwa. Jin ragowar zantukan da ta ɗaura da su nake yi tamkar busar sarewa. Har ta yi ta gama sai a lokacin Nawwara ta shigo, ita ma a birkice take. Take ce mini, "Lafiya Na'ima, menene ya faru da ke?" Ban iya ba ta amsa ba sai Nazifa ce ta yi mata bayanin komai. Ita ma ta yi ta kwantar mini da hankali da cewar na cire shi daga cikin raina na fuskanci karatun da ke gabana. Kaina kawai nake ɗaga musu har suka yi suka kammala. Daren ranar ba mu fita karatu area class ba, a ɗaki muka yi karatunmu. Sanda za mu kwanta kuwa fir na ce ba zan kwanta a kan gadona ba. Ala dole a kan na Nawwara na kwanta, ita kuma ta kwana a nawa. Tun da ya fito daga lecture ɗin yake dafe da kansa har ya ƙarasa ga motarsa ya buɗe ta ya shiga. Ya zauna tare da ɗaura kansa saman sitiyari yana sauke numfashi a hankali a hankali. Tare da lumshe idanunsa da suka yi masa nauyin gaske. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai yake maimaitawa cikin ransa a ƙoƙarin saisaita nutsuwarsa da ke shirin yin nisan zango da gangar jikinsa. Da ya gama sakewa sosai, wayarsa da ke cikin aljihunsa ce ta fara ruri.
Bai bi ta kanta ba har sai da kiran ya tsinke aka ƙara kira a karo na biyu. Sannan ya yi jarumtar zaro ta ba tare da ya kai dubansa sunan da ke cikin sikirin ɗin ba. Ya ɗaga ya sanya a kunnensa, har yanzu idanunsa suna a lumshe. Shiru ya bai ce komai ba illa numfashin da ya ci gaba da saukewa. Daga ɗayan ɓangaren aka yi sallama, a ransa ya amsa. Ba a damu da shirin da aka yi ba aka ƙara cewa, "Saifuddin." "Na'am." Ya furta can ƙasan maƙoshinsa yana taune lower lips ɗinsa da matuƙar ƙarfi kamar zai huda su. Maganar da aka ci gaba da yi ya sanya shi sassauta taune sun da yake yi kamar ba fatar jikinsa yake tauna ba. Yana saurara. "Kana lafiya Saifuddin? Ya nake jin muryarka wani kala? Kana ina ne?" "Lafiya ƙalau antina." Ya yi ƙarfin halin furtawa yana buɗe idanunsa tare da ɗago kansa ya jingina bayansa jikin kujerar motar. Yana sauraron ta. "Ƙarya ba halinka ba ne, kuma ko ka yi ana saurin gano ka. Ban san me yasa kake son ɓoye damuwar da ke damunka ba. Ba ka son raba ta da kowa Saifuddin. Don Allah ka sassauta wa kanka wannan damuwar. Ka ci gaba da haƙurin nan da kake yi, wata rana sai labari, komai zai wuce. Tamkar ba a yi shi ba. Jinjina kansa ya yi kamar yana gabanta. Kalmar nan ta komai zai wuce su ne masa amsa kuwwa a masarrafin jinsa. Tun kafin ya mallaki hankalin kansa yake jin wannan kalmar, amma har yanzu babu abin da ya sauya zani. Tun yana tunanin an jima, gobe, jibi, wani satin, wani wata ko wani shekaran komai zai wuce ɗin kamar yadda ake faɗa. Har ya daina, ya mayar da komai ba komai ba. Sai dai kawai in ya faru. Bata damu da shirin da ya ba, ta ɗaura da ya jikin nata, da sauƙi za a ce alhamdulillah. Sai dai har yanzu bata san inda kanta yake ba. Insha Allahu komai zai wuce, Allah ya bata lafiya. Ƙannenka fa sun yi kewarka, kwana 2 baka leƙo min ba. Sai da ya muskuta ya ce, "Amin ya Allah, ni ma nan duk da hankalina ba a kwance yake ba. Na yi missing ɗinsu, insha Allahu gobe zan shigo cikin Kanon. Daman ina son mu yi wata magana." Cike da tsantsar kulawa ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya, amin." Ya amsa da shi kafin ya katse kiran. Ya jima zaune cikin motar yana aikin tunanin da ba zai fishe shi komai ba. Har aka yi kiran sallar la'asar sannan ya fito ya nufi masallaci. Alwala ya aka yi sallah da shi, daga nan ya wuce ofishinsa. Tsaf yake duk da bai fiye girma ba. Komai a tsaftace. Sai da ya kunna na'urar sanyaya waje sannan ya zauna tare da ƙura hoton da ke ajiye a kan teburin da ke gaban shi. Ta gefen hagu kallo, hoton shi ne da ummansa da kuma Faruk, duk fuskokinsu cike fal da annuri da lokaci guda guguwar ƙaddara ta tafiyar da shi tare da ajiye kishiyarta baƙin ciki a gurbin cif-cif kamar an ɗaura ƙwarya a gurbinta. Knocking ɗin da aka fara yi a ƙofar ya tilasta mishi janye idanun shi daga kan hoton yana ba da izinin shigowa. Sai da mutumin ya zauna kafin ya miƙo masa hannu suka yi musabaha yana cewa, "Malam Saifuddin, yau ka shigo kenan. Ina ta zuwa muna yin saɓani." Jinjina kansa ya yi a gajarce ya ce, "Yes, ina da uzuri ne kwana biyun. In ce dai lafiya?" Sai da ya gyara zama kana ya ce, "Wata matsala ce ke tafe da ni da babu wanda zai share min hawaye sai kai Saifuddin." Kallo ɗaya ya masa ya janye idanunsa ya ce, "Okay, go ahead, ina jin ka." "Wata ɗalibar 200 level ce da ta samu carry over ɗin course ɗinka a 100 level. To yarinyar dai irin 'yar hannun nan ce. Ta san harka sosai, tana faranta mana rai a duk lokacin da kai ya ƙi ɗaukar zafi. Ka ga kuwa ita ma dole mu tsaya mata a kan lamuranta a cikin jami'ar nan." Daga haka ya tsagaita yana karantar yanayin fuskar Saif ɗin da ya zuba mishi ido tare da faɗin, "Oya, ina jin ka Malam Dauda, ko shi kenan maganar kenan?" "Eh to, yanzun dai abin da take so shi ne a wannan zangon karatun ta wuce course ɗinka ba tare da ta kuma samun wata matsalar ba. Sannan ba za ta samu damar attending lecture ba, balle kuma attendance da su test. Exams kawai za ta yi, na san wannan ba zai gagare ka ba, taimako ne za ka yi tunda ko a lahira wani yana cin albarkacin wani. Zan ba ka ID number ɗin. Tsawar da Saif ɗin ya daka masa ya sanya shi yin shiru. Cikin matuƙar fusata yake faɗin, "Wannan kake kira taimako Malam Dauda? Banda lalacewa har kai ba za ka ji kunyar kallon tsabar idona ka faɗa min wannan maganar ba?"
Na tabbatar idan baka haifi kamata ba kana da ƙani kamata. Kun lalata wa yara rayuwarsu da sunan za ku hayar da su jarabawar da za su fita da kyakkyawan sakamako. Sun jefa rayuwarsu cikin halaka ba tare da wani tunanin cewar duk abin da kuka aikata da 'ya'yan wasu kuma sai an yi da naku ba. Kuma akwai ranar haɗuwa a madakata. Miƙewa Malam Dauda ya rai a ɓace yake nuna Saif ɗin da yatsa. Tsahirta min Saifuddin. Dan na saukar da kai na nemi alfarmarka shi ne za ka samu lasisin gaya min kowace irin magana? Ka san ni ko kai baka yi min wannan ba akwai dubunka da za su yi min hakan cikin ruwan sanyi. Kai ɗin banza, ban sanin darajar zaman tare wai don kai ma ka amfana, kai har ka isa ka gaya min zance? Za ka yi ko ba za ka yi ba shi nake son ji. Tun da ya fara kumfar baki sai Saif ya ƙasa da kansa yana murza biron da ke hannunsa, ya tsani tsawa ko kaɗan a rayuwarsa. Balle a dinga yi masa ihu haka a kansa. Ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce ba zan yi ba Malam Dauda, ba zan yi ba. Kuma Allah ya tsare ni da masu hali irin ku. Well, it's allowed. Za ka ga abin da zan yi. Ya faɗa yana buga hannunsa a kan teburin kafin ya fice kamar iska. Sai lokacin Saif ya ɗago kansa ya bi shi da kallo yadda ya buga ƙofar da ƙarfi. Sai da ya ɗan matse yatsun hannunsa yana jin wani abun na yi masa kai komo a maƙwallatar ransa. Abin yana masa ciwo yadda mafi yawan malaman jami'ar suka mayar da ɗalibansu mata izuwa farakensu ta hanyar ruɗarsu da za su hayar da su jarabawa ko da kuwa ba su tsinana abin kirki ba. A ina matsalar take, daga malaman ne ko kuma ɗaliban ko kuma hukumomin jami'ar ko kuwa iyayen ɗaliban da suke sakar musu ragamar kula da ɗawainiyar kansu? Ya daɗe zaune a cikin ofishin yana aikin tufka da warwara cikin ransa da aza maganganun na Malam Dauda a kan ma'aunin da zai yi masa tankaɗe da rairayar zancen ya ware komai a mahallinsa. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke yana tallafe da kuncinsa kamar mafi yawan lokaci. Yanzun ma idanunsa suna a lumshe. Miƙewa ya fice daga ofishin cikin sauri ya nufi na Malam Dauda, tsaye ya iske shi. Ya ba wa ƙofar baya yana yin waya. Bai katse shi ba sai da ya jira ya gama wayar da babu abin da bai ji ba wayar a kansa ne da aka tsara yadda za a yi maganinsa a cikin jami'ar. Ba yau ya saba jin irin wannan ba, don haka wannan ma bai ba shi mamaki ba. Sallama ya yi ciki-ciki tun kafin ya amsa ya ba shi izinin shigowa ya ƙarasa shiga cikin ofishin. Da kansa ya ja kujera ya zauna tare da harɗe ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana ɗan murza zoben da ke saƙale a yatsansa ta tsakiya da ke hannunsa na hagu. Shiru ya ɗauka cikin ofishin na tsawon daƙiƙun da ba za su gaza 2 ba. A cikinsu babu wanda ya yi magana. Sai dai ta gefen idonsa yake ganin hararar da Malam Dauda yake banka masa a fakaice. Kafin ya saki tsaki mai dogon zango ya ce, me ya kawo ka nan, ko akwai wani abun da baka faɗa min ba ne? Ka dawo yanzu ka faɗa mini. Shafa sajensa ya yi da ya yi wa tsukakkiyar fuskarsa ƙawanya ya ce yes. Bayan ka tafi ne na canza shawara, no problem. Ka turo min yarinyar tomorrow evening. Ya ƙare zancen yana miƙewa tare da zura dukkan hannayensa a cikin aljihun wandon suit ɗin jikinsa. Har sai da ya kai ƙofar ficewa, muryar Malam Dauda suka sanya shi dakatawa. Ka yi farar dabara ka kuma taimaki kanka. Zan turo maka ita. Cire leɓɓansa ya kawai ya fice, ransa yana masa wani irin zafi, zuciyarsa tana sanar da shi hakan da ya yi shi ne daidai ta wani ɓangaren. Maslaha ga rayuwar yarinyar da bai san wace ce ba, bai kuma san irinta ba, sai dai ya san tunda ta haɗa hanya da su Malam Dauda da shekarunsa da furfurar da suka mamaye baƙin gashin fuskarsa ba su hana shi bayyana maitarsa a fili ba balle sakaya wani abun. To ita ma ɗin duk kanwar ja ce kuma ƙwaryar sama ce ke dukan na ƙasa. A gurguje ya haɗe duk abin da zai buƙata ya rufe ofis ɗin ya nufi motarsa ya fice daga cikin makarantar. A hankali yake driving ɗin wayarsa da yake dialing lambar da ya yi saving da gudan jini ke ta faman ruri ba a ɗaga ba. Sai da kiran ya kusa katsewa sannan aka ɗaga, shiru ya bai ce komai ba. Sai daga ɗayan ɓangaren aka ce Yaya Saif, yes Bloody, ya jikin Ummin bayan tahowata? Cikin danne abin da ke taso masa a rai Faruk ya ce da sauƙi alhamdulillah. Amma da ka wuce gida ka yi wanka ka huta before ka taho hospital ɗin.
Kamar mai jin bacci ya amsa da hankalina ba zai kwanta ba idan ban zo yanzun na ganta ba. Ina kan hanya. Zan zo. Yana ƙare faɗin hakan ya datse kiran tare da ƙara speed ɗin motar. Yana isa ya wuce ofishin likitan da ke duba Ummi. Gaisawa suka yi ya fara amayo mishi da tarin tambayoyin da ke ransa. Doctor, har yanzu ba wani ci gaba? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.